Yayi wata 6 mama, a ba shi ruwa. Ɗanki yayi wata 6 mama, a ba shi ruwa. Ɗanki yayi wata 6 mama.
Daɗi akan ruwan nono.
Ɗanki yayi wata 6 mama.
Ba shi ruwa ki ba shi abinci mai gina kai mai tsabta idan ɗanki yayi
wata 6 mama. Lafiyar ɗanki za ta tabbata mai kyau, zai samu.
Ba shi ruwa ki ba shi abinci mai gina kai mai tsabta
idan ɗanki yayi wata 6 mama.
Zan so ki kula.
Lafiyar ɗanki za ta kyautata mama, zai samu.
Bar shi a nono shekara 2, kar ki raba da ɗayan biyu.
Allah idan kin haka mama, sai ya fi.
Ba shi ruwa ki ba shi abinci mai gina kai mai tsabta
idan ɗanki yayi wata 6 mama.
Zan so ki kula.
Lafiyar ɗanki za ta kyautata mama, zai samu.
Abincin ya ci mai lafiya
za ya ƙara lafiya.
Daure kar ki makance.
Alasa a gama lafiya.
Daga nan wata 6 in yi shekara 1 a bashi
waken suya, shinkafa, doya,
lemo, kankana da mangoro, sai madara da kwai, salat, zogale, sai kudu, karas, gyaɗa da kabeji. Ku bashi kabewa
yayin da ɗaya shekara 1.
A bashi manja
yayin da ɗaya shekara 1.
A bashi masara
yayin da ɗaya shekara 1.
A bashi rogo
yayin da ɗaya shekara 1.
Sannan kuli-kuli
yayin da ɗaya shekara 1.
Ku bashi kifi
yayin da ɗaya shekara 1.
Mama da ke nake
yayin da ɗaya shekara 1.
Abba da kai nake
yayin da ɗaya shekara 1.
Kaka da ke nake
yayin da ɗaya shekara 1.
Sha'anono shekara 2, kar ki raba da ɗayan biyu.
Allah idan kin haka mama, sai ya fi.
Ba shi ruwa ki ba shi abinci mai gina kai
mai tsafta idan ɗanki yayi wata 6 mama. Lafiyar ɗanki za ta kyautata mama, zai samu kula daga shekara 1 har sama.
Kwata abinci tara a kwanuka kuma shi zai iya cin abincin sau 3.
daga shekara Daga shekara
kuma dai a ba sha'awar tana da lafiya.
Daga shekara
kuma dai ku ba shi da kek kamar sau 2 duka.
Daga shekara
Naga dai kayan marmari na yi duka.
Daga shekara 1 har
A ba shi akalla kamar sau 2 duka.
Daga shekara
Kuma dai in zai ci abincin nan ya cinye duka.
Daga shekara
Maza dai biyo masa waƙa labarai duka.
Daga shekara
Haka dai sai ya aniya ya cinye duka.
Daga shekara 1 har sama. Baiwa yaro mara lafiya abinci haka ya fi.
Baiwa yaro mara lafiya abinci na da dakai.
Hakan da akwai yawan muhimmanci in ya samu ya ci. Baiwa yaron ki abinci haka nan ya samu ya ci.
Kar da ki bar ɗanki da yunwa, ba abinci ba shi da lafiya. Cin abinci na da lafiya.
Daure ya ci masa magiya, kar ki bar shi ya gaza barci.
Baiwa yaro mara lafiya abinci haka ya fi.
Mama ashe in ba shi da lafiyar ya kyautu ya ci abinci.
Hakan da akwai yawan muhimmanci in ya samu ya ci. Baiwa yaron ki abinci haka nan ya samu ya ci.
In bai ci da a ruga maza asibiti a leƙa, kar ai ta zama da lalura. Tuntuɓi likita ya duba ce ba ya san cin abinci.
Baiwa yaro mara lafiya abinci haka ya fi.
Mama ashe ko ba shi da lafiyar ya kyautu ya ci abinci.
Hakan da akwai yawan muhimmanci in ya samu ya ci. Baiwa yaron ki abinci haka nan ya samu ya ci.
Abin da ya sa muke ta bayani dan da ya samu kuzari, kuma da ya samu basira, sannan ya samu hazaka, ya yi bulbul ya dana lafiya, sannan ya tashi da fara'a. Kyan da ya gaji iyayensa, a kula da ya ci abinci.
Baiwa yaro mara lafiya abinci haka ya fi.
Mama ashe ko ba shi da lafiyar ya kyautu ya ci abinci.
Hakan da akwai yawan muhimmanci in ya samu ya ci. Baiwa yaron ki abinci haka nan ya samu ya ci.
In haka dai bugu da ƙari zai sa ya sha da bama, zai sa ya sha da baba, zai sa ya tashi da ƙarfi, sannan kaifin basira zai taimake ku a aiki na gida sannan na ofis, wata ran ya dora abinci.
Hakan da akwai yawan muhimmanci in ya samu ya ci. Baiwa yaron ki abinci haka nan ya samu ya ci.
Idan yaron ku ya girma zai samu hazaka, yakan iya.
Likita ko ya zama lauya in an shayar da shi a ƙa'ida, ɗan nan yana iya komi. Allah ya sa a dace, amin.